Wata malam, abin da ke tafa da ni kuma na ga wani na iya magana a gabansa.
A to, in dai abin da ya shafi sha'anin addini ne, ai ba wani abu ne da za a ce wai sai lalle ina ni kai ba. Ta iya yiwuwa abin da za a ambata na addini shi ma ya je ya amfana, kuma ni da kai ɗin da muke yi ai dan amfanin wasu ake.
Ai alagawa ta malam, abin ne ai tambaya a kai na ce ko na iya yi dai.
A kai.
Na farko dai ni manomi ne kuma ɗan kasuwa, amma al'amuran gabaki ɗaya malam lalacewa suke. Maimakon in yi gaba sai in yi baya, ko da na yi gaban to sai na dawo baya. To shine na ga ya kamata a ce na zo na sanar da kai saboda a samu a yi mun wata addu'a mai nauyi yadda al'amura da za su tsaya.
Da farko kana fidda haƙƙin Allah da ya dora maka.
To ni ala gafata malam, haƙƙin Allah ina fitarwa mana, ina da ni ake sallar jama'a, hamsa sallawata da ni ake, ina ci da iyalina, kaga ai ina ganin haƙƙin Allah kenan ko malam?
To gaskiya ne, sallah ta yi. To amma tun da kai manomi ne, akwai haƙƙin Allah na zakka akan abin da ya shafi noma.
Zakka ko malam? Muna ji dai ana faɗa a rediyo ana cewa masu kuɗi su fitar da zakka.
Abubuwa guda huɗu wajibi ne idan ka noma su, in suka kai nisabi, to ran da ka girbe su sai ka fita musu da zakka. Gero, dawa, masara, shinkafa. Gero da dawa na ambaci sunansu ne, akwai yan uwansu, akwai masara, akwai maiwa, akwai acca, akwai iburo, akwai wake. Duk abin da mutum zai iya ajiyewa a gidansa a shekara yana ci, wannan ake kiransa kutu kenan. To wannan abin idan ka noma shi, in ka samu kwando biyar, kwando biyar shi zai baka kwano 300. In ka samu cikakken kwano 300 a shinkafa da ka noma, to wajibinka ne sai ka ba da kwano 30, shine zakkar wannan kwanuka guda uku da ka samu na shinkafa. Ma'ana bayan an cashe an cire, kafar da haƙƙin Allah kenan. Wa'annan abubuwan gabaki ɗaya idan sun kai kwano 300 sai ka fitar musu da zakka. Idan baka fitar musu da zakka ba, to bari in gaya maka, domin tufka kake yi gaba ta baya na warwarewa. Domin babu yadda za a yi dukiya ta zauna tare da zakka. Ita ce take cire kanta zakka. Idan ta tashi cire kanta sai ta tumɓuke har uwar jarin da kake da ita. Shi haka ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani nasin hadisi yake cewa duk mutumin da bai ba da zakka ba, to in kun je ku kwaci zakka a hannunsa, sannan kuma da rabin dukiyarsa. Shi yasa sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu inda zai sa takobi ya yaki kafiri haka iya yaki wanda bai bayar da zakka ba. Wannan ita ce take janyowa. Kantina da kake na kasuwanci akwai zakkarsu. Duk irin sana'ar da kake a duniya ba a barka haka kawai ba, akwai zakkarsu. Abin da yake fi cutar da mu, ba ma tambayan malamai, kasuwancin da ka muke shiga ba ma tambaya mu ji me Allah ya ce, ballantana mu aikata abin da Allah ya ce ko dukiyar mu ta tsira. Dole kai talauci ya aure ka, ya gida ya tare a tare da kai, matsawar ba za ka cire haƙƙin Allah ba.
Algafata malam, a shi isa duk arziki na yake zararewa.
Ai ba ka kaɗai ba, duk mutumin da ba zai cire haƙƙin Allah ba kowane ne, to ba zai riƙe dukiya ba. In ko ya riƙe dukiya ce ne masa kai cansa, domin istidraji ne Allah yake yi masa. Rabansa na lahira yake cinyewa gaba ɗaya, sai ya ji lahira bai da komai. Da muna da dogon lokaci da na karanta maka irin masifar da take riskar wanda bai ba da zakka ba daga duniyarsa har lahirarsa. To ni dai ina ga sai mu rufe taron da addu'a iyanan ko an gwargwadon dai abin da za a faɗa ya an faɗa. Me yi salatu ga Allah. Alhamdulillah.
Malam, in Allah ya zan je wannan abubuwa da ka gaya min na fidda zakka da tausayawa ƴan uwana talaka, in abu ya sauko da shi, in abu ya tashi in san yadda zan daidaita farashi. In Allah ya da malam zan dinga yin wannan abu.
To babu matsala.
Eh, na gano cewa in Allah ya da ne hakan Zan samu nasara.
To Allah ya taimaka.
Saboda wannan bayanai naka sun ratsa zuciyata, na gane ma ashe ga baki ɗaya ni na jinyo kai na matsala.
Allah ya taimake.
Allah ya zan je in fidda haƙƙin Allah.
Allah ya taimake.
To nagode.
Masha Allah.
Nagode malam.
To babu laifi.
IBI TV, a tare muna iya kawo canji.